Mutum ne ya ce shi ko ya yi ma Allah alkawari, idan Allah ya sa ya koma gida lafiya, to sai ya yi azumi guda 7. Ƙila doguwar tafiya yayo mai cike da haɗari, yana tafi gaban shi na faɗi, ya ce in Allah ya kai shi gida lafiya, ya tserar da shi, ya kai shi cikin iyalin shi lafiya, shi ko ya yi bakance sai ya yi azumi 7 ma Allah. Sai kuma Allah ta'ala kai shi gida lafiya. To yanzu wannan azumi 7 ɗin ya zama farali a kansa, sai ya yi su. Ko ya mutu sai an yi mishi su. Ko ya mutu sai an yi mishi su. Mutane sukan ta yin bakance kala daban-daban. Wani zai ce shi in Allah ta'ala ya sa matan shi ta aiku lafiya lafiya, to shi ko ya yi alkawarin sai ya yanka mata bijimin sa. In dai har Allah ya sa ta haifu lafiya, to ya alkawari sai ya yanka mata bijimin sa. Saboda mai yiwa kila ya hango waɗansu haɗurra da suke tattare da aihuwanta. Sai kuma Allah da ikonsa sai ya sa matarsa ta haihu lafiya salin alin. To ya zama wajibi duk inda zai je ya nemo kuɗi, sai ya nemo kuɗi, sai ya yanka bijimin sa. Shi haka alwashi yake. Idan ka ɗora ma kanka wani aiki na ibada wanda ba Allah ne ya ɗora ma ba, kai ka ɗora ma kanka da kanka, ka ɗora ma Allah sharaɗin in yi maka kaza kai kuma za ka yi kaza, to sai kazan ya faru Allah ya maka shi, to ya zama wajibi ka sauke wannan alkawarin da ka yi. Kuma ko ka mutu sai magadanka sun maka, sun sauke ma. To azumi na daga cikin abubuwan da mutane kan yi bakance a kansa. Duk wanda ya ɗora ma kansa ibada ta azumi a bisa sharaɗin in Allah ya masa kaza to sai ya yi azumi, to azumin ya zama wajibi a kansa. Wannan hadisi kamar yadda muka ji shi, haka Imamul Bukhari ya rawaito shi.